To madalla masu kallon, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa muka tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mun shigo zagaye na biyu na shirin, inda za mu yi sharhi akan wa'innan kan da muka karanto muku. Barkam da Umar.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a yau a cikin shirin na sharhin jaridu na yau Talata mun karɓi bakoncin Injiniya Magaji Muhammad, wanda mai sharhi ne kan al'amura yau da kullum kuma masanin harkokin tattalin arziki, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu da dama na wannan gida. Injiniya, barka da shigowa.
Assalamu alaikum. Ajiya Umar, ya al'amura?
Shigowa, injiniya.
Hajiya Faiza, na gaji, al'amura?
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
To mu fara da wannan hukunci na Sanata Ahmad Lawan, wato shugaban majalisar dattawa, da Ibrahim Macina, wanda wannan shari'a ta ja hankalin 'yan Najeriya da dama, musamman talakawa, wanda suka nuna ɓacin ransu, inda wasu ke ganin cewa an yi amfani da kuɗi wajen sayan wannan hukunci, inda ma wasu magoya bayan Macinan suka nuna cewa fashi ne aka yi da rana tsaka. Shin wannan za a iya cewa an saka ƙarfi a cikin wannan shari'a da kotun daga ke sai Allah ya isa ta yanke, ko kuwa za a iya yi wa alƙalan kyakkyawan zato cewa a dama tun farko ba a yi zaɓen fidda gwani na shi wato Macina ɗin a bisa ka'ida ba?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A Kaftan TV, 'yan Najeriya da wajen Najeriya da suke kallon mu. Kafin da in fara, ku haƙuri da ni, kullum nakan fara da tunawa 'yan jarida, 'yan ba 'yan jarida ba, 'yan Najeriya, most especially shugabanni, abin da ya saura musu a kwanaki na mulkin da aka ba su bisa doka. A yau dai Talata, 7 ga watan Fabrairu na 2023, abin da ya saura musu kwana 111 ne rak.
Su sauka.
Su sauka akan mulki
baki ɗinsu. Ba ne ma har saukan su.
May 29 zuwa ƙarshe, zuwa zaɓe kwana 18 ne kawai ya saura musu. So ina fata alƙawuran da suka 'yan Najeriya sun cika wani, ba su cika wani ba. To har yanzu suna da ɗan dama kaɗan da ya saura musu na kwana 111. In suna da niyya, sai su yi ƙoƙari su hubbasa su cika sauran alƙawuran, ko da ba su za su cika duka ba, saboda a rubuta sunayensu a golden pen a turance, a Hausance a rubuta sunansu da alƙalamin zinariya ko zinari. Sai na fatan za su yi wani abu daga kan kansila har zuwa kan shugaban ƙasa. Amin ya rabbi, fatan mu kenan. A dangane da hukunci da kotun Supreme Court a turanci ake kiranta, a Hausa na kiranta kotun daga ita sai Allah ya isa, ta yanke akan Senator Ahmed Lawan, Senate President, da wanda ya tsaya takara Macina, wanda shine 'yan jihar Yobe na wannan mazaɓar suka tabbatar shi ya sayi fom ya fite primaries na zaɓe, shine zaɓen fidda gwani na party. To an tabbatar cewa Macina a lokacin shi ya fito. Ahmed Lawan yana ƙoƙarin yaƙin cewa yana so ya zamanto shugaban ƙasa, ya sai fom na miliyan 100 da ake badawa. A wannan lokacin ana kukan 'ya'yan talakawa suna gida, sun yi kusan shekara ɗaya a gida, ana yajin aiki, an kasa biya wa 'ya'yan talaka biyan bukatan 'yan makarantan, a malamin makarantan. Amma a lokaci ɗaya da aka fito neman zaɓen shugaban ƙasa, sama da mutum 30, 40 suka fito daga wurare daban-daban, kowa ya sai fom na miliyan 100 100 cewa akan yana neman ya shugabanci Najeriya. To wannan ya nuna cewa wajen 'yan siyasa mafi yawansu kishin kansu shine damuwarsu, ba kishin ƙasar ba. Son kansu shine damuwarsu, ba son talaka da 'ya'yan talakawa ba. A yadda al'amarin ilimi ya lalace, in har da gaske suke, tunda su ne a madafun iko, na farko su suke kafa dokoki ne da za a gudanar da budget na tafiyar da kuɗin gyaran makarantar, biyan malamin makarantar da sauransu, shekara aru aru, gwamnati bayan gwamnati. Amma har suka bari abu ya lalace, ya ɗoru sosai, har aka kasa shawo kan al'amarin, ya kai wata kusan wata 10 zuwa 12 ana zaune a gida. Sai kwatsam lokaci da aka tashi neman shugaban kasa, kowa ya fito da kuɗi, wanda da ana tunanin babu kuɗin, amma sai kuɗin suka fito. To kaga daga nan ya nuna talakan Najeriya cewa Mafi yawan shugabanni, ba dukansu ba, akwai kaɗan na kirki a kowace al'umma.
Mafi yawa bukatun kansu kawai.
Mafi yawa Bukatunsu shine damuwansu. To daga nan dai mafi yawan talaka sun yi Allah wadare da su, suka addu'an Allah shiri na kirkin su shawo kan matsa sauran gurɓatattun. To dangane da abin da Supreme Court ta yi dai, most especially jihar Yobe, wasu sun yi kuka da hawaye, wasu sun yi kuka a mujallu na jaridu, a gidan TV da sauran wurare, sun nuna ɓacin ransu da sauransu.
Kafafen yaɗa labarai.
Amma dai sun ce a kotun Allah isa ta aikata abin da ta so, tunda kotun farko ta riga ta biya Macina, kotu na biyu ɗaukaka ƙara ta sake bashi, amma kotun ƙarshe wanda daga shi sai na Allah isa ta zo ta bewa shi Senate President Ahmed Lawan. To wannan ya nuna a ƙarara a fili cewa hukumar zaɓe kusan ba su da wani tasiri, kusan ba su da wani iko, kusan an nuna cewa abin da fati suke so shi za a aikata, tunda hukumar zaɓe sun ce ga nau'in matakan da za a bi wajen fidda ɗan takara daga primary na party zuwa hawa na biyu, general election, duk an nuna a fayyace, sun nuna yadda suke so. Amma kowane party sun aikata primary ɗinsu, amma daga baya aka nuna cewa tun da su party na ƙasa ba sa son wanda aka fitar na farkon, su ga wanda suke so.
To amma da yake ai a injiniya, hurumin jam'iyya ce ta shirya zaɓen fidda gwani. Ita hukumar zaɓe kawai aikinta shine ta je ta sanya ido daga yadda aka gudanar da zaɓen. Ba ga kamar a nan jam'iyyun sun fi tasiri a kan ita hukumar zaɓe?
A hukumar zaɓe ita ce alƙaliya, alƙali kuma shine mai ƙarfi akan ko menene. A ita hukumar zaɓe ta ginda dokokin da za a bi kafin ɗan takara zama ɗan takara. Sun ce na farko dole sai an yi abin ɗin zaɓen fidda gwani na cikin gida na fati. To wannan sai a jihar Yobe misali da jihar Akwa Ibom inda wannan ya fito, shi ma an maida masa.
Eh, Akpabio.
Akpabio. To a lokacin ai da Akpabio da shi Ahmed Lawan duka baki ɗaya neman shugaban kasa suke a wannan lokacin. Babu sunansu, amma batun magana fidda dan zaɓen dan fidda takara.
duka maganar shugaban kasa suke.
A lokacin maganar shugaban kasa suke. A lokacin Macina a jihar Yobe shi ya fito, a jihar Rivers kuma Mr. wannan sunan ya kwanta mu, shi ya fito.
A jihar Akwa Ibom.
Akwa Ibom. Amma da ƙarshe sai party suka amfani da powansu da influence su da son zuciyarsu, suka ce ga wanda suke so.
To amma yanzu ai Kotu ake gani ta yi wannan hukunci. Yanzu za a zargi kotu ne ko jam'iyyu za a zarga, tunda ita hukumar zaɓe tun farko ta buge sunayen.
Ai kotu kotu ne ai akwai kotu A kotu kotu ne. Kotu ko da ƙaramin kotu kotu ne. Karamar kotu ta biya Macina. Hawa na biyu ɗaukaka ƙara ta sake biya Macina. To bi kotu na uku, kotu ɗaya, biyu, uku sun zama to in a ce kowa za a bashi maki ɗaɗɗaya, ko yana controlling 33%, na biyu yana 33%, ya zama 66%, na ƙarshe yana controlling 33%, ya zama to 99.9%, shine 100% ko? To in aka ce an haɗa kotu na ɗaya a tara da kotu na biyu, suna da kashi 66.7.
Su suke da rinjaye
Kotu na uku yana da 33.3. Kaga shi kansa ina haɗa baki ɗaya guda biyu ya ba da rinjaye. To inda za a haɗa kotu guda biyu sun ba da rinjaye a kan na uku.
Me yasa kotun kolin ba ta yi lissafin da kai ɗin nan ba?
Ya kamata ta yi, saboda kotuna ai hawa uku ne. Na farko ya ba da cima ɗan takara Macina, na biyu ya ba da ɗan takara cin Macina. To kaga guda biyu sun haɗu, kowa yana da 33.3%, an zama to 66.7% na kotuna guda biyu. Sai kotun koli yana da 3.3%. To ina kaɗa a cumulatively za a haɗa baki ɗaya ko a ɗauki percentage ɗinsa, ai kotu na ɗaya da na biyu sun haɗa sun dunkule suna da 66%. To in har gaskiya za a bi a fahimtar mu, ko da yake shari'a saɓanin hankali ne, to inda a bi wannan, to muna jin haka kotu na farko da na biyu su suke da mafi rinjayen percentage.
To amma yanzu tun da aikin gama ya gama, kamar yadda kake maganar kotun Allah ya isa, akwai sauran dama da talakan da ya
Ƙwarai kuwa, akwai babbar dama kuwa. Ai talaka
idansa zai iya, saboda shi Sanata Ahmad Lawan ana maganar tun 1999 yake
Ai talaka shi ko ke da dama, sai da in ya da damarsa. Ai talaka a Najeriya a constitution yadda ba shi ƙarfin power ya fi kotuna guda uku duka power. Shi yake da ƙuri'arsa.
In ya fidda kwaɗayinsa, ya fidda son zuciyarsa, ya sa kishin ƙasa, ya sa kishin talaka, ya sa kishin son ƙasarsa, wallahi shi zai ƙwatar ma kansa hakkinsa. A yanzu abin ya fita kan maganan party zuwa ya fita kan maganan party, yanzu an koma zaɓen gama gari. To yanzu 'yan Yobe, ya saura gare ku wannan mazaɓa ta Ahmed Lawan ɗin. Tun da yanzu kuna ta kuka, kun ce an muku ƙwace, an muku fashi, an muku abin da abin nan, to sai ku duba a cikin sauran 'yan takarkaru daga PDP ɗin, akwai cancantarsa ya fi Ahmed Lawan, ingancinsa ya fi Ahmed Lawan, ingancin su kaza, sai ku yi shi. In akwai a NNPP sun ka ɗan takara wanda yake da inganci fiye da na PDP da na Ahmed Lawan, sai ku NPP. A Labour Party in suka kawo ɗan takara wanda ingancinsa ya fi na APC, ya fi na PDP, ya fi NPP, sai ku Labour Party. In a PRP ingancinsa ya fi na APC, ya fi na PDP, ya fi na NPP, ya fi na Labour Party, ya fi na sauran partin baki ɗaya, sai ku yi shi. Misali a AA Party, misali Action Alliance, in nasu ya fi kowanne ne inganci, to sai ku yadda APC Ahmed Lawan ɗin, ku yadda na PDP ɗin, ku yadda na NNPP, ku yadda na Labour Party, kin sai ku zaɓi na AA ɗin. So yanzu ya saura gare ku.
Su ne alƙalan ƙarshe kenan.
A tsarin mulkin Najeriya, constitution ya ba ku power a hannunku, sai abin da ranku yake so, abin da zai kawo ƙasa mafita, abin da zai kawo jihar ku mafita, abin da zai kawo mazaɓar Central Zone ku mafita, shi za ku so. Sai ku haɗa kai, ku fidda bambancin addini, ku fidda bambancin party, ku nemi cancanta a cikin su baki ɗaya fi cancanta, sai ku haɗu, haɗa ƙarfi da ƙarfe ku zaɓe shi. To in kuka haka, Supreme Court, kotun Allah ya isa, tana ji tana gani, sai zaɓin kuɗin ya zamanto shine ya fi ƙarfinsu a wannan lokacin. Ka ku kenan kun haye kotun farko, kun haye kotu na biyu, kun haye Supreme Court. In kun tsaya kuka yi zaɓen gaskiya da gaskiya, Allah kuma sai goya muku baya.
To yanzu a karan farko an samu gwamnoni na jam'iyya da suka haɗa kai suka kai ƙarar shugabansu na ƙasa na jam'iyyar su ƙara a kotu. Wannan ya faru ne a tarihi a karan farko, wanda aka ga Malam Nasiru El-Rufa'i da Matawalle da Yahaya Bello da sauransu wanda suka haɗa kai suka kai ƙara akan wannan wa'adi na a sauyin takardun kuɗi.
Kai Umar, ina tabbatar maka mafi yawan gwamnonin Najeriya in ka ji suna faɗa suna jijiyan wuya, wallahi ba kan talaka ba ne, kan karan kansu ne, ya shafi interest ɗinsu. In ba shafi interest ɗinsu da wuyan gaske.
Ta ina ya shafi interest ɗinsu? Tunda kamar abin da Malam Nasiru Rufa'i ya ce, in sauyin kuɗi ne, su suke da hanyoyin da za a sauya musu kuɗin, amma wahalar talaka ne ya musu yawa, suka kalli yadda talaka ke ciki suke so a gyara wannan.
Ke shan wahala.
Alal hakika talaka mun daɗe muna cikin wahala. ‘Ya'yanmu sun zauna kwana sama da 260 a gida, ba sa makaranta, suna nan a gida. Amma gwamnonin su suke da wuka da nama, sanatoci su ne wuka da nama, 'yan majalisan jiha, 'yan majalisan tarayya su suke da wuka da nama da ministoci, amma suna ganin 'ya'yan talaka a gida suna zaune ko a jikinsu ba su damu ba, su ɗauki kuɗin aljihunsu ko kuɗin gwamnati su tura 'ya'yansu Malaysia, su tura su Ingila, su nuna su Faransa, su nuna su Indonesia da sauran ƙasashe. Ba su damu ba.
Wataƙila wannan ya fi muhimmanci sama da
A'a, in dai maganan talaka ake a Najeriya da gaske suke.
Damuwa yawa.
Najeriya muna da sama da miliyan 200 a Najeriya, amma gwamnoni 36 muke. A cikin 36 guda uku suke wannan magana. To mafi yawan gwamnoni, ban ce duka ba, akwai wanda suke tsayawa akan diddigen su su faɗa akan talakansu, amma mafi yawan su faɗan kan nasin shi ya fi damun su. Ai ba yau aka yi maganan kuɗin ba, tun Oktoba, watan 10 ake maganan kuɗin. Sai su mai da komi kan magana Emefiele ko shugaban ƙasa. Don me ba a fito da kuɗin a lokacin da aka ce za a canjin kuɗin ba? Kwana 90 ba kwana ɗaya ba ne, kwana 90 ba wata ɗaya, kwana 90 ba sati ɗaya ba ne. To da a cikin kwana 90 ɗin na farko ɗin, tun ranar farko Emefiele sai fito da kuɗi, ga sabbin kuɗi, tsoffin kuɗi na shiga, sabbin fito kuɗi na fitowa na shiga hannun talaka, tsoffin kuɗi suna barin hannun talaka na da Central Bank da Commercial Bank. Da an yi haka, da Allah zuwa yanzu ma ba a ma maganan cewa ana cikin wahala ko ɗaya babu. Amma an daɗe ba a yi wahala irin wacce ake ciki ba a yanzu. Talaka da mai kuɗi da marar kuɗi sosai matsakaici yana cikin wahala.
Ɗan kasuwa da manomi yana cikin wahala. Amma a saboda rashin kishi na commercial banks, manyan-manyan manajojinsu, sai aka samu cewa EFCC, ICPC sun bincika, akwai abin da ake kira vault a gidan, a cikin banki akwai wani waje da ake masa ginin ƙarfe da kwankere inda ake kulle kuɗin. Sai aka samu cewa suna ɓoye sabbin kuɗi a wurare, wanda ya nuna cewa mai kishin ƙasa ba zai aikata haka ba, mai kishin aikinsa ba zai aikata haka ba, mai kishin constitution na Najeriya ba zai aikata haka ba. To abin da ya kamata gwamnati Muhammadu Buhari ya ƙoƙari ya hukunta su, ya gaggauta hukunta su, domin na baya su duba ya zama a izgina a gare su.
Ɗauki darasi. Eh.
To gashi na an fara yi tun da EFCC ta kama wani manajan
To
Mutum ɗaya cikin 1000, banki nawa muke da shi?
banki. To a ƙila nashi ne ya fara fitowa.
Misali a cikin Lagos kaɗai, Zenith Bank kaɗai suna da branch sama da 100. Misali a ce First Bank suna da sama da 100, Fidelity Bank suna da sama da 100, sauran bankuna, a ce bankuna ma guda 10 ko ana da 100, an samu banki guda 1000, don an kama guda ɗaya, 0.1%.
An ce akwai wajen bankuna 1,700 da wani abu a cikin
To in 1,700 ne an kama guda ɗaya, kaga an
Lagos kawai.
Ka san ƙila shine laifin nashi ya fito, tunda ba za a iya kama mutum ba ba a gan shi da laifin ba.
kama.
Ƙila ana ta yi a ɓoye, nashi ne ya fito.
Kai, ina tabbatar muku 'yan jarida kuna da ƙwarewa, amma ina tabbatar muku jami'an tsaro ta ɓangaren EFCC, ɓangaren DSS, ɓangaren ICPC, ɓangaren police da soja, su ƙwarewa su fa baki ɗaya akan binciken ne. So sun fi ku ƙwarewa. Ina tabbatar muku tun da aka guda ɗaya akwai sama da 100.
To
Sai a bincika sauran ma, muna so a kakkama su.
To Allah ya
wasu 'yan Najeriya na zargin ko na kushe matakin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka na ƙoƙarin gano waɗanda suka kashe 'yan Najeriya a ƙasar Burkina Faso har guda 16, cewa ga yaƙi a cikin gida yana ta lashe rayukan 'yan Najeriya.
Amma yana
Amma waɗancan ɗin ma 'yan Najeriya ne, injiniya, me yayi zafi don ya buƙaci a bi kadin waɗancan shikenan sai kuma ya zama maimakon a yaba masa sai ake kushewa?
sai ana kushewa.
Kai a ɓangaren kake kallon.
To ni dai na ta ƙoƙari riƙe dariya na, amma mafi yawan talakan Najeriya dariyan abin suke yi. Misali abu yana faruwa a gidanka ka kasa magance shi, sai na waje ne zaka magance? Nan ba da ɗaya da wancan sati mutum sama da 41 helicopter ta soja ake zargi ko kuma wani gwamna ko wani ya turo an kashe a jihar Nasarawa. Amma an yi zargin cewa ba a ji cewa da gidan shugaban kasa ƙwararru sun fito cewa sun yi ta'aziyya ba, sai aka hada da ta'aziyar ɗan sarkin Nasarawa a gwamnan Nasarawa aka yi a cikin layi na ƙarshe, aka ce an hada da su mutum 40 ɗin
Ba su ne ma na farko ba.
A ba su ne na farko ba, su ne na biyu ba. An yi sikira kusan 10, sai na ƙarshe aka sa su a ciki. Rai ɗaya an masa sikira kusan 10, shi kuma na ƙarshe aka masa sikira ɗaya. A bayanin da Sunusi Lamido Sunusi ya yi, Garba Shehu ya maida masa martani akan wannan bayanin da na je.
Su 40 da wani.
To alal hakika Burkina Faso wata ƙasa ce nesa inda gwamnatin Najeriya ba ta da iko a kai. A Zamfara, a Katsina da shige sama da mutum 50 sun mutu, mutum 100 an kashe su, amma ba mu ji an ce a kamo 'yan ta'addan a hukunta su ba.
A Katsina ma ga maganar da ake wajen 100 100 ma
A cikin gidanka, a cikin jiharka, a cikin local government ɗinka, sai wata ƙasa ta nesa. To wannan abu a gaskiya kare ce in ana biki.
A wannan ba a local government ɗin shugaba Buhari ba ne, tunda ana magana Kankara ne da
Ƙanƙara
To ina tabbatar maka ba Kankara ba, local government 774 baki ɗaya na shugaban ƙasa ne.
a dai jihar Katsina.
Saboda local government 774 baki ɗaya sun zaɓe shi. To kowace local government, kowane ward sama da 7,700 duka ward ɗinsa ne, saboda sun zaɓe shi. An shugaban ƙasa duk Najeriya tasa ce. Jiha 36 da FCT Abuja, local government 774 na Najeriya, ward 8,000 da guda tara tun nasa ne. So baki ɗaya nasa ne. So nasan da suke cikin jiha ba ɗauki mataki ba, sai wata ƙasa daban da baya da ikonsa a yi magana. So muna fata kare ce ana biki a gidansu ya gani a ƙasa.
A gidansu, eh.
To talakan Najeriya mutum sama da miliyan 200 suna so su tabbatar su gani a ƙasa a cikin saura kwana 111 nan, a yi ƙoƙari a hukunta dukkan 'yan ta'adda ta'addancin da suke yi. Barayin gwamnati da suke daga sama har ƙasa muna fata a hukunta su a cikin wannan kwana 111 da saura. A malaman makaranta da suke cin zarafin 'ya'yan talaka a makarantun muna fata a hukunta su a cikin wannan kwana 111 da saura.
Muna fata a cikin wannan kwana 111 ɗin a malaman makaranta a ƙoƙari a biya su hakkinsu. Muna fata a cikin ba wannan kwanakin da ya saura ba, gwamnatoci da za su zo, ba zubi na farko ba, ba na biyu ba, muna fata daga nan har ɗaya da jiko kada mu ji an sake kulle makaranta ya kai karnin sati ɗaya ko sati 2, balanta a ce shekara ɗaya. A fatan mu kenan, in har shugabanni da gaske suke.
To me ake sa ran zai faru a wannan shari'ar ta tsohon shugaban majalisar dattawa, wanda Najeriya ta yi yunkurin shiga tsakani amma abin ya ci tura, dole ta ƙyale wannan kotu ta Birtaniya ta yi hukuncin da ta ga dama?
To Allah ya sa mu dace.
Me ake ganin kamar zai faru tun da an ce an juya magana ce aka maida ta a siyasa ta shiga cikin wannan magana, koda ce za a sauya wa yarsa, kuma akan yi cinikin kodan nan mutum ya sayar kuma da amincewan shi wannan yaro aka tafi da shi?
To Allah sauwaka. A oda wani ɓangare ne na jikin ɗan adam. Dukkan addinai, littattafai da suka sauko daga Allah, mun san an haramta aikata wani abu na haram na saida shi bir hasaran, ballantana Allah ya ce ɗan adam shi komi daraja a duniya, ya ɗauka ga darajar ɗan adam fiye da komi. A ce ana saida ɓangarensa ko da gashin jikinsa ne, dabba ma ba a yadda ba, ballantana ɗan adam.
To ai a bisa larura ce wannan, tunda an ce mutum na iya rayuwa da koda ɗaya.
Da koda ɗaya.
To in ya ba da ɗaya ko ya bayar kyauta ko ya saida, bai halatta ba.
Ko ya saida don ya ceto rayuwar wani kuma shi.
To ta a 'yan jarida a kullum a Najeriya muna ɗaukan ku, ku kuke wa talaka faɗa, ku kuke wa talaka faɗa a ko'ina, ku mun ɗauke ku da muhimmanci fiye da kowa.
Ai tambaya ce kawai mutum.
A ƙasar da aka ɗauki cewa dokoki ba su da muhimmanci ne kadai za a iya a sai da abin faɗin dabba ma ba a yi magana, ballantana ɗan adam. Ingila fa ku sani ita ta raine mu. Ingila mutane ne masu ƙoƙarin bin doka, amma duk da cewa mun ga cewa ɓangaren Diezani ba su bi doka ba saboda kwaɗayin dukiya da ta lafta ta ajiye musu, su kansu sun son zuciya, sun so kansu, amma ta wani ɓangare suna ƙoƙari wajen bin dokokinsu. To bisa ga wannan bin dokokin nasu, ko dabba ce aka fidda ɓangaren ta aka saida ba za su da ballantana ɓangaren ɗan adam. Duk roƙo da Najeriya za su yi ba za su canza musu ra'ayinsu ba, ba za su canza musu constitution ɗinsu ba, ba za su canza musu dokokinsu ba. A Najeriya ne kaɗai mai hali ko mai mulki zai abin da ya ga dama ya kwana lafiya, saboda ɓangaren judiciary na Najeriya ba su ɗauki abubuwa da muhimmanci ba. Amma in su kansu Najeriya ɓangaren judiciary
Akwai waɗanda suka fi ƙarfin doka kenan.
a alal hakika Emefiele abin da ya aikata a Najeriya, inda a ce bai fi doka ba da an hukunta shi tintini. Domin ɓangaren DSS a Najeriya, ina tabbatar muku hukuma ce wacce duk ɗan Najeriya ya tabbatar mutane ne masu gaskiya, mutane masu ƙwarewa wajen training ɗinsu, mutane ne wanda in suka faɗa ba sa ƙarya. To amma mun ji cewa shugaban DSS mai girma a Magaji Yusuf Bichi ya sa cewa a kamo shi da sauransu, amma ya shiga layar zana yana ɓoye-ɓoye da sauransu.
Eh.
Ya ɓoye a Ingila, da ya daɗin ma ya samo jami'an tsaro na soja kusan mutum 40 suka riƙa shi har ofis. To in ba don Allah ya sa mutanen DSS mutane ƙwararru akan aikinsu, suna training mai kyau ba, in suka ce za su ƙoƙari su kamo shi ƙarfi da yaji, kaga dole wasu su rasa ransu, ko da ba rasa rai ba dole a ji wani ciwo. To sai suka bi ƙwarewansu suka janye, suka koma ba su ci gaba da cewa sai ƙarfi da yaji sun abin nan, amma suna bi ta lalama gwamnati su aikata abin da suka aikata abu bisa doka, a tabbatar da zargi da ake a kansu na lalata dukiyar talaka, a tabbatar an da talaka an masa aiki da shi. A fatan kenan.
Amma yanzu tun da kodar da ake ta cece kuce a kanta ba a riga ma an cira daga jikin wannan yaro ba, zai iya samun sassauci akan wannan, saboda babban mutum ne a Najeriya da ya kai har lamba na huɗu, ya taɓa zama lamba na huɗu a ƙasa. Akwai yiwuwar ya samu sassauci akan wannan?
Kana tabbatar maka a Ingila shugaban ƙasa kansa yana shiga jirgin ƙasa ya tafi inda mafi talaucin talaka zai shiga ya tafi, shi ma yana shiga je ofis, yana shiga bus ya je ofis. So a Ingila don kana sanata mutum na huɗu ne, in kana shugaban kasa mutum na nawa? Na ɗaya, ko shi yayi za a hukunta shi, ballantana mutum na huɗu.
Na ɗaya ne.
A Najeriya na kaɗai babban mutum zai iya aikata abu ya zauna a kai Ba a hukunta shi ba, amma Ingila haka ba zai yiwu ba. Dole hukunci ya aikinsa, ina tabbatar maka.
Amma kila da sassauci, saboda ai ya wahala tun wajen ana maganan shi ma ai an fi wata 6.
Kai Malam Umar, yana da kyau a hukunta manyan mutane saboda na baya su izina. Kenan inda talaka ne yake nan a nan misali, za a hukunta shi. In babban mutum ya ba za a hukunta shi ba. So a Ingila gwanda babban mutum din ya yi, idon duniya tafi haska shi, ƙarami ya san cewa wanda baya da mukami in ya aikata to kashinsa zai bushe, so ma ba zai aikata ba. Yana da kyau a hukunci sosai saboda na baya su gani domin a yi gyara.
To Allah ya kiyaye.
To Allah ya kyauta. Ina jin Fa'iza ya kamata mu je zagaye na ƙarshe mu ji gudumawar masu kallon mu.
Ba shakka haka yake. To masu kallon mu, fata kuna bibiye da mu kuma kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda a gurguje za mu je mu dawo mu shiga kuma zagaye na ƙarshe na shirin. A dakace mu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
Wanka na silence ko?
To madalla masu kallon, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Yanzu kuwa mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin wato a shirin tare da ku. Barkam da dama.
To barka da Fa'iza, barkan mu injiniya.
Amin, sannan.
To ga ma mai kira na farko a cikin shirin, bari mu ji. Assalamu alaikum.
Na yi kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalam.
Malam Umar Gombe, yana ma fatan alkhairi da kai da Fauziya da kuma babana babban bako, Allah ya saka muku da alkhairi.
To Fa'iza sunanta.
Eh, Faiza. Masha Allah.
To muna amsawa.
Yawwa, kuma kana tare da Suleiman Adebayo mazaunin Dure.
Masha Allah, barka da shigowa Suleiman.
Kuma labarin da ya ɗau hankali na, jaridan take magana akan su gwamnonin nan guda uku da suka kai karar wannan babban banki akan wannan al'amari na kuɗi.
Na'am.
A hello?
Eh, me ra'ayinka akai?
Masha Allah, to ra'ayina wato shi wannan Ƙara da suka kai a gahirin gaskiya ba su yi bane domin talaka, domin inda suna idan talaka gwamnonin nan, mun ga lokacin da aka yajin aikin 'yan sakandare, yan jami'a a ƙasar nan, ba su ɗauki irin wa'annan matakai da suka ɗauka yanzu ba. Sannan mun ga irin yadda matsalolin tsaro sun ka addabi arewacin Najeriya, wa'annan gwamnoni da suka yi kai wannan ƙara su adda wannan matsala, ba mu ga sun ɗauki irin wannan matakai ba. Mun ga dai abubuwa da damar su wanda ya kamata a ce gwamnonin nan sun taka ma gwamnatin tarayya burki a kansu, ba su yi ba. To wannan mu abin da muke zargi, wato sun yi ne domin suna su kuɗaɗe da kuma siyasar su. Inda domin talaka za su yi, duk waɗannan abubuwa da nan faɗa ya kamata a ce sun ɗau mataki a kansu. Amma sai ga shi yanzu ne da suka ganin siyasa ta zo, suna neman su samu ƙuri'un al'umma da kuma kuɗaɗen da suka ware na wanda za su yi siyasa da su, sun gaza su asarar su. To kaga wannan ba sun yi bane dan talaka. Muna kira gare su su ji tsoron Allah. Duk abin da zaka yi a ƙasar nan, idan baka ji tsoron Allah ba, komai ka aikata wa Allah in ka same shi kuma shi ma zai yi maka shari'a akan wannan abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna mana ƙasar nan lafiya.
To Allahumma to muna godiya Suleiman Adebayo daga nan Abuja. To ga kuma wani kiran. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina barka da haka.
To barka ka dai.
Alaikum salam.
Yawa, da wa muke tare?
Kana tare da Adamu Kima ne daga Dolan Macina, Yobe State.
To masha Allah, barka da shigowa.
Na'am, ina so in yi wa babban bako barka da zuwa.
To yana jin ka, yana amsa.
To ina barka da warhaka.
Masha Allah.
Ina so in yi karin bayani ne game da shari'ar jiya ta Senate President.
Yawa, to bismillah, muna jin ka.
Eh, na ji babban bako ya taɓo hukuncin kotunan baya da na kotun koli.
Haka ne.
Yawwa. To wato abin da yake da akwai da yake kuku kusan me yake faruwa a Yobe ba.
Eh.
Shi ma cire maganar zaɓe da yake ma fa, ni nan da nake ma waya ina cikin delegate masu zaɓen sanata. To zaɓe ni ko gurin zaɓen da aka yi ma mu lokal government mu gaba ɗaya ba delegate da ya shiga gurin zaɓen nan.
Na Macina?
Ko delegate ƙwaya ɗaya a Macina, mahaifar Macina kenan.
Eh, wai zaɓen da ya kawo Macina a matsayin ɗan takara kake magana?
Eh.
To muna jin To.
Ni a Macina nake. A primary election. Eh, primary election.
Eh.
Yawwa, to saboda haka gurin zaɓen ma mu a matsayin mu na delegate bai bar mu mun shiga ba.
To.
Saboda haka fake delegate ma yayi amfani da su yake ikirarin ya ci wannan zaɓen.
To.
Amma kotun farko da ta biyu da ke su bincika abin da ya faru ba, kawai suka yi hukunci suka ce ya ci zaɓe. Yawwa.
To a to amma
maganar mabiyansa su duba wata Labour Party ko waye, mu amma nan Yobe ba ma mu da wata jam'iyya ko Labour ko waye.
Babu.
Eh, kuma da Allah ya sa jiya yana Yobe ya ga farin cikin da magoya baya suka nuna akan wannan hukunci da kotun koli ta yi. Amma abin da zai nuna, Ubangiji Allah ya kai mu ranar zaɓe. Za ku san ana son shugaban majalisar dattawa a Yobe ta Arewa saboda ayyukan alheri da ya gudanar mana a wannan yankin.
To amma bari mu dan maka tambayoyi kamar bari mu ma tambayoyi guda biyu ko uku akan wannan tunda ka sara akan gaba. Na farko an ce Sanata Ahmad Lawan bai ma shiga takarar ba saboda shi ya sayi fom ne na zaɓen shugaban kasa. Kana da labarin haka? Macina, kana jina?
Yana da fom, ya sai fom na sanata.
Eh, amma an ce bai shiga. Yawa, ka rage.
Da ranar da ya sai fom da hoton fom ɗin zama yanzu da a WhatsApp ne zan iya tura ma.
Na shugaban Na shugaban kasa fa.
To watakila za a ce kai To na shugaban kasa fa, ya sayi fom na shugaban kasa, ya sayi na sanata.
Ya sai fom na shugaban kasa. Ai fom na shugaban kasa yanzu kaga ai Akpabio ma ya siya. Yawwa, Akpabio ma ya siya. Kuma yadda yanzu yan jaridu da masu wannan maganganu suka yi sha lokacin da aka kai kes ɗin Akpabio, ba mu ji ko wani mutum ɗaya ya fito ya kalubalanci hukuncin da kotun koli ta yi ba.
Yanzu kai kana so ka ce Yobe ta Arewa ta gamsu da wakilcin da shi Sanata Ahmad Lawan yake mata na tsawon shekaru 24 a majalisa?
Kwarai, ƙwarai, 100% mun gamsu da shugabancin.
To shikenan.
To mun albarkacin demokaradiyyar nan, abubuwa na ci gaba da ya kawo mana, wallahi ba mu isa mu lissafa ma ba.
Mu yanzu in ba shi, ina tabbatar ma da Allah ya sa kotun kolin nan ta ba Bahir Macina, to APC da ta gama yawo a Zonsi a Mayobe.
To.
Wallahi Allah ne ya sa ma jam'iyyar da rabon sauran rayuwarta a yankin.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da ka ba mu.
To, na gode, Allah ya saka da
To madalla. To injiniya, ka dai ji yadda na tabbata baka tare da wannan ra'ayi, amma dai bari muka zo kanka zamu. Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Umar Gombe da Malama Faiza da babban bako Injiniya Magaji, na muku barka da safiya.
A faɗaɗa.
Eh, to madalla, barka da shigowa.
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa Gora.
Dan Hausa ne. Eh, to madalla, dan Hausa, barka da shigowa.
Alhamdulillah, ba zan yi mamaki ba a da yadda Najeriya ke ga Umar Gombe da rashin samun kyakkyawan shugabanci ya ta'allaka ga mutane marasa kishi. Ni dai ba ɗan jam'iyyar APC ba ne don ba ni son ta, ba ni ƙaunarta. Sannan ni ba ɗan Yobe ba ne, amma ina so ka sani a rayuwa ta siyasa ko kuma da tsari na gaskiya, ai duk wanda yake da hankali ya ce aka ce an cire Macina, ai ya san babu tsari na gaskiya a ciki. Dama ita APC ba ta kawo akan gaskiya ba, kuma haka za ta kare. Abin mamaki na ga cewa kamar ya taɓa hitowa ya bayani a kawai da labarai, ya ce ya yi haƙuri da hukuncin da kotu zai yi, saboda haka bai da ja. To kaga kamar ya yi magana da ubangidan shi ya taɓa yi, kamar da Buhari ce wa'adi guda zai yi, sannan kuma zai ja layi. A ƙarshe magana babu gaskiya ko guda.
Eh, to ai dan Hausa, wannan shari'a jam'iyyar sace ta ci gaba da yi, ba shi ba.
Ni abin da ma na ɗauka ita wannan
Kana ji na? Dan Hausa, kana jin mu?
Umar Gombe, wanga shari'a ai kama ɗauka jam'iyya ne ta gabatar da wanga shari'a. Don ba tsari ne na kotuna ba, in kuma tsari ne na kotuna ba tsari ne na gaskiya ba. Wanga mu ɗauka cewa jam'iyya ne, tunda shi dai Buhari ke so dama zai takarar shugaban ƙasa, bai samu ba. To Buhari ya kama, tunda kuma ya zama ɗayan shesha ta Buhari, to ya kamata a saka mashi. Bai kamata a ce Buhari wai ya gama a matsayin masu bai matsayin ɗan takara ba. Kowa ya riga san hukunci an yi shi bai bai kuma ba daidai yake ba. Shi mai cewa wai a jira rana ta yi, wallahi mun yi shi matsayin rana ta zo kuma zai za su sha kunya. Ba a jihar nake ba kam, amma wallahi za su sha kunya, saboda mutane sun san ciwon kansu, sun san abin da ya kamata su yi. Bari in ɗauka mu je maganar da shugaban ƙasa ya ba da sanarwar cewa ya kamata a ɗauki matakin waɗanda aka kashe
A Burkina Faso, eh.
To abin mamaki, shi duniya ga inda za ka tsaya ka saurari jawabin shugaban ƙasa, a kullum cikin haushi yake. Saboda me dalilin ka ce mun yadda da 'yan Najeriya ne a ɗauki mataki akan waɗanda zai kashe mutum 16, amma ga har yanzu ba a gama ƙirga abin da aka kashe a jihar Katsina ba. Kai da kai ne mai ɗaukar mataki, dan ba ɗauka za a yi ba, amma kai ne baka ɗauka ba, ya maka daidai. Har yana ikirarin cewa wai akwai mutum miliyan 2 da za su ba Tinubu ƙuri'a. Shin waɗanda ba aka tsaya ka duba waɗanda aka kashe, waɗanda ba su bayarwa ne kenan? To saboda haka wanda abin da yake yi, kamar yadda yake yi yake faɗa, mu muna Allah wadda da magana da yake yi ta gaskiya ba na labari ba, kuma za mu nuna mashi Allah wadda ya sha bamban da nashi da mu namu da muke yi. Zai gani magana wai har ya akwai miliyan 2, ya jira ga abin da zai samu. In Allah ya za mu nuna mashi cewa sha yi ruwa ne. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta
To. To dan Hausa, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
To sai kira na gaba, bari mu ji wake kan layi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalam.
Haji Umar, Hajiya Fa'iza, babban bako, barkanku da safiya.
To barka ka dai.
Usman yana kira daga Kano.
To Malam Usman, barka da shigowa.
Barkanku da safiya.
To alhamdulillah.
Da farko dai ni so nake ne magana akan magana da injiniya kullum yake nanatawa. Cewar wannan ragowar kwanaki 111 shugabanni suna da damar da za su zo su karasa ayyukan da ba su yi ba. To ni kullum wannan abin yana daure min kai.
To.
Mutum ne shekara 8, injiniya, shekara 8 a kwana 111 ake masa zaton wasu ayyuka da za su ba jama'a sha'awa.
zai gyara
Ni dai ana tunanin ina ganin wannan lokaci babu shi, illa rago wannan lokacin su yi ɓarnar da ba su yi ba a da su ƙarasa a cikin waɗannan kwanakin, amma ba gyara ba. Misali yanzu kaga an ɗauko ƙarin mai a ɗan daƙiƙar da ta rage musu suka ƙara mai, aka sake ɗaukar canjin kuɗin nan wanda aka sake jefa jama'a a cikin bala'i a wannan daƙiƙar da ta rage musu. So yanzu saboda Allah da Annabi, Mai tunanin injiniya yake tunani akan cewar waɗannan jama'a za su ɗauki ilimi su gyara a waɗannan kwanakin, za su ɗau wutar lantarki su gyara a wannan kwanakin, za su ɗau tsaro su gyara a wannan kwanakin, za su ɗau titi su gyara a wannan kwanakin? Magana ta gaskiya ba za ta yi ba. Ni ba na wannan tunanin. So sai magana shugabanni. Magana ta gaskiya, shugabanninmu ba su yi wa talaka adalci, amma talaka shi ya jawo duk abin da aka yi masa, shi ya jawo kansa. Allah ya ba wa talaka ƙarfin da ya fi na kowane shugaba ƙarfi, domin shi yake da ikon ya ɗaga shi ya saka shi akan kujerar, shi yake da ikon ya ɗauko shi ya sake sauke shi idan ya ga dama. Amma duk talaka da yi watsi da wannan damar tasa, sai ta kai gargarin da talaka shi zai tsora mai shugaba akan shugabanci, shugaban kuma izo ya zame masa karfan kafa, ya rasa yadda zai da shi, kuma gobe ya sake zaɓensa, ya sake zame masa karfan kafan, har yanzu ya kasa hankalta. Amma talakawa sun biyayya, shugabanni kuma suna zaluntar talakawansu. Magana ta gaskiya, hakan take nuna shugabanci ina da tasiri a ƙasashen da suka san darajar mutanensu. Shi wa fara da ije na ji Abdul Malam Umar Babba yana cewa ai mutum zai iya rayuwa da oda ɗaya. To shi wa karama din shi da ya kusa mutuwa, me zai hana ya ba da tasa oda girayi da guda ɗaya in dai yana son yi adalci? Ai ko da yaron nan cewa zai sai da ita, sai ce a'a, ni na kusa mutuwa, a ciri ta a dasa tun da yan nan tawa ce. Amma sai in kai wannan yaro dan a ciri tasa a dasa wa yarsa, su su rayu a duniya. Saboda haka ni a gani na, wannan bawan Allah da ya kai kansa Ingila ɗin nan, ni ina goyon bayan duk hukuncin da ya kama a yi masa, domin a nuna masa Ingila ba Najeriya ba ce. Najeriya ba ta wannan dokar, akwai fifiko tsakanin babba da ƙarami. In kana son kuma ka tabbata haka, kana son doka ta yi aiki a kanka kana ƙarami, wallahi a yanzu nan Haji Umar Gombe da tsotsayi zai sa faɗi wata magana da bata dace ba, kafin ku tayi da nan za a nemo a duk inda nake a kama ni. Amma shugabanni su suna da wannan tsaron da wannan damar. Saboda haka ni ina ganin talaka ya tsaya ya jajirce ya kwato kansa yanci a wannan kara, ya zaɓi wanda yake ganin zai ɗan tausaya masa ya samu a cikin wannan rayuwa. Da wannan nake muku fatan alheri. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
To Allahumma amin.
Kuma ya ba mu shugabanni na gargaɗi da
Allahumma amin. To Alhaji Usman daga Kano, muna godiya da wannan. Ina jin watakila injiniya ka ji dai bayanan kuma za mu zo watakila kansu.
Malam Umar, barkan ku da warhaka. Fa'iza, injiniya, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Kano.
To SMB, barka da shigowa.
To injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan sharhi. Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya. A gurguje bari ɗauki magana ƙarshe da injiniya ya samu ku tafi a wato hutu, maganar wato economy. Malam Umar Gombe, na sha faɗa a cikin wannan fili naku, kuma a jaridar shafin BBC na Hausa ranar 15 ga watan Maris shekara ta 2015 ya yi wannan wallafa. Misali, alƙalai ne, judges guda uku aka same su suna kallon pornographic, ba ma lokacin majalisa ba, office ɗinsu, through their official handles na aiki. Amma kaga dole wannan alƙalai guda uku suka haƙura da aikinsu, aka yi musu, aka kore su a aiki. Alƙalai, judges, ana maganan alƙalai, kaga magana ta doka ake. Kada mu manta a magana ta COVID-19, a ɗan sanda, jami'in ɗan sanda ne ya gayyaci Boris Johnson akan an same shi da karya ka'idodi na wato abin da ake cewa protocol na COVID-19 wajen tara gangamin mutane da suka wuce adadin abin da ya kamata a gani a fadar shi.
Kwarai an yi
Magana ake ta doka, shugaban kasa ya prime minister ne fa. Kada mu manta kwana-kwanan nan aka caji prime minister sabo na Birtaniya akan bai sa belt na
Na mota ba, haka ne ƙwarai.
Eh, to Malam Umar, wato idan muna yin abubuwa ko dokoki da mu da kanmu ko ba mu yarda da su ba, to menene tasirin ita majalisa din? Misali kenan, tun daga mataki na jiha har zuwa mataki na ƙasa, Malam Umar Gombe. Wannan shine abin da muke ta faɗa kullum, muna building ɗin a wato individual maimakon building ɗin institution. Ga shi malam injiniya ba alƙali ba ne, amma ya ba da maki gwargwadon fahimta irin yadda idan za a duba ya kamata a duba, domin abin da muka sani ne, shari'a ko alkali bai aiki sai da hujjoji. Asali ma shi yasa doka a ƙasa take duk laifin mutum in dai akan maganar laifi ne, to fa shi ba mai laifi ba ne har sai kotu ta tabbatar da laifi a kai. To nawa ake tara abubuwa a tafi EFCC, ta tafi ko ICPC, a ce amma an kori karar, a discharge.
And acquitted saboda babu hujjoji da suka gamsar. Ire-iren wayannan abubuwa ya sa masana suke ta advocating a samu private prosecutors ma da sauransu. Wato abin da nake nuna mana, mu gane cewar bamu da ƙasar da ta wuce Najeriya, kuma wallahi kishin ƙasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke gina ƙasa. Da so samu ne ma manhajar ilimi tun daga matakin farko a sa koyar da kishin ƙasa a cikin wato education curriculum namu. Babu lokaci, akwai abubuwa da yawa, sai dai muna jawo hankalin babban banki, wato ƙananan kuɗaɗe da ba a sauya ba su wadata a tsakanin al'umma don rage wa al'umma raɗaɗin abin da ake tunda dai ga abin da kotu ta ce. To wadata ƙananan kuɗaɗe, ₦50, ₦10, ₦20, zai taimaka a sauƙaƙa wa al'umma wannan raɗaɗi da ake
Har ma da ₦100 ma.
Yawa, SMB daga jihar Kano, a tashi lafiya.
To SMB, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga dai lokaci yana ɗan hararen mu, bari mu ga ko za mu ƙara kira ɗaya ko biyu.
Ɗaya ko biyu.
To, assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
A sunana Jona daga Southern Kaduna, jihar Kaduna State.
To Mr. Jona, barka da shigowa.
A to, a gurguje na so magana shi rayuwar duniyar nan, idan ba ma gaskiya, wallahi Najeriya nan ba za ta canja ba.
Haka ne.
Ya za a yi a ce wai Ahmed Lawan da bai yi takara, bai yi primary da neman senate president ba, wa ce an doke kujeran hakkin wani ana bashi? Dan Allah, idan judiciary fa ta lalace, to ina gaya maka Najeriya muna bomb time ne yanzu nan, tun da last hope namu shine judiciary. Judiciary na kuma ba su mana gaskiya. Ba da za a ce ban je na aikin gwamnati ba za a fara biya na albashi, kakan ba mana.
Amma ka ji abin da mai kira daga mazaɓar Ahmad Lawan ya faɗa, kuma ya ce ma yana daga cikin delegate da suka yi zaɓen.
INEC fa ta ce ta kula da zaɓen Ahmed Lawan na wancan yaron ne ya yi takara. Ahmed Lawan fa ya je ya nema president. Ok, da ne ana siya fom guda biyu kenan. Ina maganar adalci? To don Allah, mu mun gaji da APC nan, mun gane planning nasu 2023 nan, amma da idan Allah talaka idan bai buɗe ido ya zaba gwamnatin da zai kawo mashi canji, ya cire wannan wahala, rashin mai, rashin kuɗi, rashin abinci, rashin bacci, rashin gona, rashin kwanciyar hankali. Kai malam, ana raba aure saboda wahala da ake shiga ciki. Mata yanzu ka dawo gida sai ka ji hankali na tashiwa saboda mai ba kuɗin da zaka biya buƙata. To muna kiya musu, in Allah ya kai mu 2023, mu kudancin Kaduna, Atiku Abubakar ya zo ya cice mu, ya buɗe boda ta take soka kuɗi, talaka ya ji daɗi, rayuwa ya dawo, aure mata biyu nan a ci gaba da su. Allah ya taimake mu.
Mr. Jona kenan daga Kafancan a kudancin Kaduna. To muna godiya da wannan gudunmawa. Ya ji Hausa sosai fa.
A sosai.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Umar Gombe, kana magana da Tafi da Kaduna.
Daga da waye?
Tafi da daga Kaduna.
To tafi da daga Kaduna, barka da shigowa.
Yawwa. Ni zan ɗauki bayani ne da shugaban ƙasa yake cewa ta su ya fi mishi.
Eh, haka.
To, idan waɗanda suka ga suna da niyyar su yafe su yafe, waɗanda kuma suke so a bi musu haƙƙin su wurin Allah, suna da hujja, domin bin haƙƙi ba laifi ba ne. Abu na biyu, shi shugaban ƙasa ya kamata ya nuna duk 'yan Najeriya kowa nashi. Duba abin da ya faru a Katsina, a ƙaramin kankara, an kashe mutum kusan sama da 100, amma a jiya wai an samu gangamin takarar yaƙin neman zaɓe. Don Allah, an tausaya ma al'ummar Katsina akan wannan kisa da aka musu? A matsayin shi na shugaban al'ummar Najeriya gaba ɗaya, ya kamata a ce kamfen ɗin an ɗage shi an kai wani lokaci, saboda jimamin da ake ciki na an kashe al'umma sama da 100 a ƙaramin hukuma Katsina da Bakori. So saboda haka mu abin da muke roƙo ga shugabanni, ko da waɗanda za su zo, domin waɗannan suna su ya ga ya gama, zama masu adalci ga waɗanda Allah ya ba su amanar su, domin talaka na da haƙƙi akan shugaba, shugaba ma yana da haƙƙi akan talaka. To mafi yawanci haƙƙin talakawan shine shugabanni ba sa ba su. Amma muna fata mutane abin da jikinsu ya gaya musu da abin da suka gani da waɗannan wahalan da ake ɗanɗanawa na harkan maganar canjin kuɗin nan ma kawai ka ɗauke shi. Wallahi ba sai ka gaya mutum ka ce ga wanda ya kamata ka zaɓa ba.
Haka jiki magayi. Da fatan za ku tashi lafiya, Malam Umar Gombe, na gode.
To madalla, muna
Muna godiya.
To bari mu ƙara kira ɗaya sai mu naɗe tabarmar shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To muna jin ka, kai ne mai kira na ƙarshe a cikin wannan shiri.
Na'am. Sunana, kana ji?
Eh, muna jin ka, bismillah.
Na'am. To, na zore barka da safiya.
Yawwa, da wa muke tare?
Kana tare da Nuruddin Musa daga Azare, Bauchi State.
To Nuruddin, barka da shigowa, ya Katagum?
Yau, lafiya lau, alhamdulillah.
To madalla. Bismillah, bismillah, muna jin ka.
Masha Allah.
Bismillah kawai, eh.
Zan ɗauki tsokaci ne a game da harka ta kuɗi da aka canja.
Bismillah. To ina jin yana da tangarɗa ne
Na network.
Ina ga kamar bari mu dan ɗaya, bari mu ɗaga wani layi.
To wannan mai kiran a gurguje.
Yana da minti 1. Bismillah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, a gurguje, kana da minti 1, za mu naɗe tabarmar shirin.
To Malam Umar, barka da safiya. Kana magana da Nasiru Umar Gobir.
To Gobir, barka da shigowa, kwana biyu.
Ban bako, kwana biyu, ina nufi barka da safiya.
To yana jin ka.
A gurguje,
Yawa.
Abinda gwamnonin APC suka yi na karan a gwamnatin tarayya dangane da wannan canji na kuɗi da su 'yan Rufa'i ma Nasiru 'yan Rufa'i da gwamnan Zamfara suka yi, bai ba mu mamaki ba.
To.
Kuma ba zai ba ɗan Najeriya mamaki ba, saboda waɗannan mutane ba al'umma daman ne gabansu ba. Inda al'umma ne gabansu kuma sun san haƙƙi na rayuwar ɗan adam, da tun lokacin da ake kashe al'umma a jihohinsu, da zai mu ji sun yi ƙarar gwamnatin tarayya dangane da kashe mutane da ake yi al'umma a kullum ba dare ba rana. Amma salo irin na siyasa na 'yan Rufa'i, daman salo ne na siyasa ta yaudara da nuna cewa kamar shi wani jajirtaccen namiji ne, amma a fagen abin da yake son ya cimma muradinsa, ba a fage na 'yan Najeriya ba. Ina son 'yan Najeriya su gane wannan. Ina son 'yan Najeriya su fahimci wannan, su gane menene salo na
Umar, muna da mintuna 4.
na mission da kuma salo
To ina jin Gobir, ka shigo a ƙwararren lokaci ne, muna da ɗan ƙarancin lokaci, amma dai ina jin saƙon naka ya isa yadda ya kamata. Hello, salamu alaikum.
Ina ga layin ma ya katse.
To layin ma ya katse da kansa. To injiniya, Muna da mintoci 4.
A gurguje, muna da mintuna 4.
Gobir yana magana bai kai ga karkarewa ba, layin ya katse. Me za ka ce a gurguje a cikin kiraye-kiraye, musamman Macina ya kira daga abin nan, ga kuma shi Usman daga Kano yana cewa bai gamsu cikin waɗannan kwanaki, amma dai ya za ka yi martani?
To a gurguje dai babu lokaci, amma za mu ɗauko mafi muhimmanci a ciki baki ɗaya. To talaka dai ina kiransa a yau sauran masa kwana 18 ya yi zaɓe. Don haka ina fata ya yi ƙoƙari ya nitsu, ya mai da al'amuransa ga Ubangiji, ya mai da kishin ƙasa shine damuwarsa, ya mai da kishin jiharsa shine damuwarsa, ya mai da a local government ɗinsa shine damuwarsa da kuma gundumarsa. In yi haka sai ya ƙoƙari ya zaɓi cancanta, ya fidda batun maganan fati na kaza ne, fati na A ne, B ne, C ne ko D ne ko wani abu.
Dawo daga wannan.
Ya zaɓi cancanta. A yau aka ce a jihata misali, ko jihar Mr. A, misali Katsina, APC ta tsaye da ɗan takara, PDP ta tsaye da NPP ta tsaye da Labour Party ta tsaye da AA da sauran duk sun tsaye da. Sai su haɗu a gwamnan baki ɗaya, sai su duba waye fi cancanta, waye ne talaka ke gabansa, jihar Katsina ita ce a gabansa, local government na jihar Katsina suna a gabansa, talakan ilimin talakan Katsina shine a gabansa.
Sai a bashi ƙuri'a.
Sai a haɗu baki ɗaya bashi ƙuri'a. In aka haka to za ku su ga result mai kyau a zaɓen House of Assembly. Misali jihar Kaduna, Sai su fidda bambancin ra'ayi, bambancin addini, sai su zaɓi kowace local government, kowace mazaɓa, waɗan majalisa ne fi cancanta, irrespective of party. Ina misali, ni ɗan Labour Party ne, ko a ce ni ɗan PDP ne, ko a ce ni ɗan A Party ne, ko NNPP ne, sai in fidda party na, cancanta kawai zan bi. A cikin majalisar nan na mazaɓa na, wa fi cancanta? Sai mu bincika, sai mu ga watakila na PRP fi cancanta, to sai sauran party baki ɗaya mu haɗu mu bashi ƙuri'a. Gwari Local Government suka aikata, Kace suka aikata ka, Zaria suka aikata ka, Nagartattu in suka haɗu a House Assembly, ko gwamna yana da nagarta ko ba nagarta, waɗannan 'yan majalisa dole su jawo shi bisa doka, su jawo shi bisa adalci, su jawo shi bisa cancanta.
Za a samu nagartattu.
Dole aikata abin da 'yan Kaduna suke so, abin da zai amfane su. Jihar Gombe na aka haka, akwai abin aka haka, Lagos aka, Ekiti aka, Ondo, Ogun, Ƙasa baki ɗaya za ta yi kyau.
Ƙasa za ta yi.
To shugaban ƙasa ko ba da inganci, in ka samu sanatoci da ko sanatoci 108 nan duk suka zamanto an samu sama da biyu bisa ukun su na kirki ne, an samu kusan 70 ko 75 na kirki ne, to sauran ko da lalatattu ne, dole su ja ra'ayin shugaban ƙasa zamanto mai kyau ne. Yan majalisa 360 aka samu biyu bisa ukun su, 260 da wani abu na kirki ne, to shugaban kasa ko na kirki ne ko ba na kirki ba, suka tsaya bisa ga doka, kishin kasa na a gaban su, dole shugaban kasan nagartan kirkin ya fito fili.
To injiniya, ƙwarai da gaske saboda
To muna godiya, lokaci
Yawwa, fatan mu kenan.
ƙwarewar lokaci, muna godiya da wannan gudunmawa.
To ba shakka. To masu kallon, muna fatan kun bibiyi shirin sharhin jaridun mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda a daidai nan zamu daɗe tabarman shirin, sai kuma ku biyo mu gobe da misalin ƙarfe 9 na safiya don ganin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Injiniya Magaji Muhammad, sai kuma ku da kuka bugo daga sassa daban-daban na ƙasar nan kuka ba da taku gudumawa a cikin wannan shiri. Muna kuma miƙa godiya ga shi Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da shi kuma Mashud da kuma Idris suka sada mu da ku a wannan safiya. To duka-duka a nan muke ban kwana da ku, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci mu sake haɗuwa domin kawo muku wani sabon shiri na sharhin jaridu. Da wannan muke cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.
A daidai lokacin.